Masu kallon mu, assalamu alaikum, ga labaran, mai karantawa Bashir Ahmad Gasau. Ma'aikatar Tarihi da Al'adu ta Jihar Kano ta shirya wasannin sallah na kwanaki 3 a ƙoƙarinta na raya al'adun al'ummar jihar Kano. Ma'aikatar Tarihi da Al'adu da ma yawon buɗe ido ta jihar ta shirya wani ƙayataccen wasan sallah na kwanaki 3. Jami'in yaɗa labaran ma'aikatar Abdullahi Lamido Ahmad ne ya sanar da hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a safiyar yau Talata, inda ya ce an gudanar da wasannin ne daga ranar Juma'ar da ta gabata zuwa ranar Lahadi. Kuma dai ma'aikatar ta shirya wasannin sallan ne domin a daɗa raya al'adun al'ummar jihar Kano ta yadda za a nuna managartan al'adu na iyaye da kakanni da ma taya dukkan musulmi murnar sallah. Kuma dai wasannin da aka gudanar sun haɗar da wasan wanzamai wanda aka fi sani da shan kabewa, wasan mahauta wanda aka fi sani da hawan ƙaho, wasan maƙera, wasan Fulani da aka fi sani da shaɗi, ƙoroso, shantu da dai sauransu. Taron nuna al'adun dai ya sami halartar kwamishiniyar ma'aikatar al'adu da yawon buɗe ido ta jihar Kano Hajiya Ladidi Ibrahim Garko da babban sakataren ma'aikatar Architect Ahmad Abba Yusuf da sauran manyan muƙarraban gwamnatin jihar Kano da ma ɗimbin al'ummar jihar. Su kuwa sojojin Najeriya sun ce sun kashe 'yan bindiga 12 a jihar Zamfara. Rundunar sojin Najeriya ta ce ta kai sumamen ne kan maɓoyar 'yan fashin dajin a ƙaramar hukumar Maru a jihar Zamfaran, inda dakarunta suka hallaka 12 daga cikinsu. Cikin saƙon da rundunar sojin ta wallafa a shafinta na X ta ce sojojin sun lalata sansanin 'yan bindigar tare da kashe wasu daga cikinsu, yayin da wasu kuma suka tsere. A cewar daraktan yaɗa labaran rundunar, Manjo Janar Onyema Nwachukwu, dakarun sun kuma gano bindigar AK-47 da ƙunshin alburusai da wasu bindigogi ƙirar gida. Kazalika sun gano wasu babura 10 da 'yan bindigar ke amfani da su wajen gudanar da harkokinsu, sannan sun ƙwato shanu 18 da aka sace. Nasarar ta nuna jajircewar sojojin Najeriya wajen yaƙar ayyukan ta'addanci. Gwamnatin jihar Gombe ta ayyana ranar Asabar ɗin ƙarshen kowane wata matsayin ranar tsaftar muhalli a faɗin jihar. Gwamnatin jihar ƙarƙashin jagorancin Muhammadu Inuwa Yahaya ta amince da hakan ta cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun kwamishinan ruwa, muhalli da gandun daji Muhammad Sa'idu Fawo, inda ta ce za a riƙa gudanar da aikin tsaftace muhallin ne daga ƙarfe 8 na safe zuwa 10 na safiyar kowace Asabar ɗin ƙarshen watan. Haka kuma sanarwar ta ƙara da cewa za a aiwatar da dokar taƙaita zirga-zirgar jama'a da ababen hawa, sai dai ga mutanen da ke aiwatar da muhimman ayyuka. Gwamnatin ta ɗauki matakin ne domin tabbatar da tsaftar muhalli da kyautata lafiyar al'ummar jihar Gombe, inda tuni aka tsaida ranar Asabar ɗin ƙarshen watan Afrilun nan a matsayin ranar da za a fara. A cewar sanarwar, a bisa ƙudurin wannan gwamnati na inganta muhalli da kyautata lafiyar jama'a, gwamnan jihar Gombe Muhammadu Inuwa Yahaya Ɗan Majen Gombe ya amince da gudanar da ayyukan tsaftar muhalli a kowane wata. A ƙarshe sanarwar ta umarci dukkan ma'aikatu da hukumomin gwamnati da ma sauran jama'a su bi umarnin, domin tawagar jami'an ma'aikatar ruwa, muhalli da gandun daji da kuma hukumar kula da tsaftar muhalli ta jihar Gombe GOSEPA za su sanya ido sosai don tabbatar da bin wannan umarni. Ita kuwa ƙungiyar manoma ta ƙasa FAN ta ce babu hannun manoman Najeriya a tsadar abincin da ake fama da shi a ƙasar. Shugaban ƙungiyar na ƙasa Architect Kabiru Ibrahim ne ya bayyana hakan a yayin zantawarsa da jaridar GTR Hausa a babban birnin tarayya Abuja, inda ya ce masu zuwa su siye kayan a wurin manoma ne silar tsadar kayan. Kabiru ya ƙara da cewa kawo yanzu mafi yawancin manoma duk sun siyar da amfanin gonarsu tun a farkon fitowar amfanin gonar domin su gudanar da buƙatunsu da ke gabansu. Haka kuma shugaban ƙungiyar ya alaƙanta tsadar abinci a Najeriya da ƙarancin da ya yi a sakamakon matsalar tsaron da ta addabi yankunan da ke samar da kaso mafi tsoka, musamman arewa maso yamma da arewa maso gabas, har ma ya ba da shawarar a dinga kashe masu ba 'yan ta'adda bayanan sirri, wato informer, tunda su ne suka fi illa. Ga dai ci gaban ƙarin hasken Architect Kabiru Ibrahim.
Da wannan mutanen dama cikin mu suke, wa'ansu kuma ɓata gari cikin mutanenmu suke faɗi masu wasu abubuwa, su ba su labari cewa kaman ga Kabir Faskari zai shigo garin Faskari, ku tsare hanya, ƙila ku kama shi ko kama wannan shi, ku je ba kuɗi. So wa'annan ma in an nakasa su, an kashe su ma ba wani abu. Wato mu tsaya tsayin daka mu san cewa yaƙi wannan abun da ake da shi wato ya shafi kowa, ba wai sai gwamnati kawai ba, kowa da kowa ya shafe shi. Kuma ko ɗanka ne ke yi, ya kamata ka gaya mashi Ya bari, in ba haka ba ka kai shi wurin hukuma a hukunta shi. Saboda wannan abu ya addabi kowa. Kamar wanda ke gaya maka wai abinci ya tsada shi ba ruwan shi, to a ce yana da kuɗin saye nan shi gidan shi a Abuja, to ƙauyen su 'yan uwan shi ba suna ta kuka, dole zai ɗauki kuɗi ya ba su. In ma uwar shi da uban shi mutu, ƙannen shi da yayyan shi ko kuma 'ya'yan shi, 'ya'yan 'yan uwan shi da wani suna nan. Saboda haka ta shahi kowa. Idan wannan dai za a bi gaskiya, idan mutum ya cika mutum ya san cewa wannan hidimar ta shahi kowa. Hatta shi shugaban ƙasa ma ai kaga kila abinci da komai ma kyauta yake samu ko to, amma yana da 'yan uwa wanda dole za su zo neman taimako wurin shi. Saboda haka ta shahi kowa, ba wani mutum wanda ya tsira akan wannan magana. Saboda haka waɗanda ke yin wannan ai ta'addan sun yi masu hitowa su kama mutanen, tunda su ke faɗi mutanen inda za su je da lokacin da za su je da irin mutanen da za su iske su yi ma.
Ku manoma, a iya cewa kun gamsu da tsarin da wannan gwamnati ta ɗauko wajen bunƙasa harkokin noma ta yadda za a gudu tare a tsira tare?
To, abubuwan da dai suke a ƙasa shine tun maganar noman rani gwamnati ta yi ƙudurin ɗaukar abubuwan da muke noma guda huɗu: alkama da shinkafa da masara da rogo. Cikin watan Nuwamba mun ƙaddamar da fara taimakon da gwamnati za ta yi a kan noman alkama wanda aka yi a Jigawa. Wasu mutane sun fara samun alfanu a wannan, wanda suka ɗan yi jinkiri wurin shukawa suna da ɗan matsaloli. Da an yi ƙudurin za a yi noman rani na wannan sauran abu uku da ba yi ba. To kaga dai gashi damina ta ƙarato. To abin da gwamnati ta gaya mana shine taimakon da za ta yi dama da noman rani da shi noman damina ɗin duk za ta haɗa shi ta yi. Kuma za ta taimaki kowane manomin da ke cikin wannan abu da rabin kadada ɗaya, ta ba shi taimakon noma da taki buhu 3 da wasu abubuwan noman iri da wani abu duk su zama kamar kyauta. Kuma mutum 500,000 ne a kowane wannan abin da nake na gaya maka za a samu. To kaga idan dai aka yi wannan yadda ya kamata, to za a ce gwamnatin tarayya ta taka rawar gani. Kuma yawancin abubuwan da muka sani kaga da ba taɓa yin haka ba. Da kuma mu manoma muna cikin kwamiti tun da kamar nan na inda minista yake shugaba, ni ma mamba ne. Sannan a jihohi kuma duk ciyamomin mu mambobi ne a kowace jiha inda gwamna shine chairman na abun. A local government ma chairman na local government shine shugaba kuma na wannan kwamiti. Kuma chairman ɗinmu na local government na noma ɗin na AFAN shi ma memba ne. To kaga an sa mu mu tabbatar da cewa muna nan kuma manomin gaskiya za a ba. To kaga idan mu muka yi sake aka ba wani manomi wanda ba na gaskiya ba, kaga mu ma muna da laifi kenan. Saboda haka shi ƙudurin da wannan gwamnati ta yi ya sha bamban da sauran. Saboda ba taɓa yin haka ba cewa a sa mu ciki mu buɗe ido mu kalli abin da ake. Saboda haka ko da yake wannan ce shekarar kawai ta riski mulkin Ahmed Bola Tinubu, to na tabbatar maka akwai alamun za a samu nasara, sai dai abin da ba a rasa ba. To a kan wasu hanyoyi da za su taimaki manoma kuma, ita kaga bankin tarayya ai kaga da sun yi wani shiri da suke cewa sun samu manoma da kansu, sun yi wani tsari shekara kusan 5 ko 6 ko 7 ma suna yi. Yanzu kuma kaga abin dama shinkafa suka riji a kanta, shinkafa kuma ba a samu nasara ba. Sai wa'ansu ma da suka yi almundahana da kuɗin mutane an ce yanzu a biya su. Shi shugaban banki na da kaga ma yana ta wahala saboda wannan abubuwa. Akwai kuɗaɗe da yawa wanda suka sarwanta akan wannan. Saboda tsarin da shi wannan gwamnati ta kawo, kaga su wannan bankin sun ma ba da tallafin buhu miliyan 200,100 akan a taimaki manoma. To ba mu san cewa wannan taki ko kyauta za a ba da shi ba ko ɗan kuɗi kaɗan ne. To ai kaga dai an samu nasara saboda ma'aikatar gona su ne suka san manoma ai. Kuma dama abin da muka ce tuntuni shine a tabbatar da suna cikin tsarin da duk bankin tarayya za ta yi. Saboda bankin tarayya ai ita bata iya ba ita ke da maganar noma ba. Kaga wannan shi ma ci gaba ne. Na uku kuma shine kaga gwamnati yanzu tana ƙoƙarin maido da martaban naira. To abun nan ya kai da dola ɗaya tana ana sayar da ita naira 1,800 da wajen 50 ko da ɗari tara ma wasu wurare. To kaga gwamnati nan tana ta ƙoƙari abun na ɗan saukowa. To muna ganin kuma saukowar dala ɗin kuma za ta sa kayayyaki kuma su sauko. Kuma wannan har da kayan abinci. Ka san magana abinci ma yanzu muna maganar yanzu ya kai daƙiƙa 40 cikin 100.
Na magana hauhawan kaya. Duk da yake akwai wasu na ƙorafin cewa to ga dalar na sauka, amma kuma har yanzu abinci na tsada. Amma mu muna ganin cewa dole zai sauko. Ai ba manoma ne ke kawo wannan ba. Mutanen da ke fatauci ko kuma kasuwanci da abin da muka noma su ne ke yi. Saboda manomi ai dai ko ya saida a bakin gona ne ko ya je kasuwar da ke kusa da shi. Kuma in ka lura, masu noma dai a nan kuma yawancinsu da arewa suke. Yanzu suna da kayan gona da za su saida, ai dama sun sai da su ne. To wanda ba su iya kasuwa ba ne suke cewa ai sun sayi abincin da tsada, yanzu dole zai tsada. Amma sun manta da cewa kuma in kuma za su sake saye su gyara masana'antarsu, ai za su sayo da arha ne. Saboda haka ya kamata su yi la'akari da cewa shi kasuwanci akwai faɗi, akwai cin riba. In yanzu ma sun faɗi ne, to ai za su yi amfani da kuɗinsu kuma su saya in an sake yi noma, kamar damina da kace za su zo su saya kuma su ajiye a cikin inda suke saida. Saboda haka in sun faɗi nan, za su tashi a wata rana.
Daga ƙetare kuwa, ƙasar Iran na neman ƙasashe su ƙaƙaba wa Iran takunkumi. Ministan tsaron harkokin wajen Isra'ila ya ce yana jagorantar wani shiri na neman ɗaukar mataki kan Iran a diflomasiyance bayan harin da ta kai mata. Ya faɗi hakan ne yayin da gwamnatin ƙasar ke duba yiwuwar mayar da martani kan harin makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa da Iran ta kai mata ranar Lahadin da ta gabata. Isra'il Katz ya aika takarda ga ƙasashe da dama inda yake neman su ƙaƙaba takunkumi kan shirin ƙera makamai masu linzami na Iran. A cewar Katz, da safiyar yau na aika wasiƙa ga ƙasashe 32 kuma na yi magana da ministocin ƙasashen waje na ƙasashe da dama da manyan mutane a duniya, inda na buƙaci a sanya takunkumi kan shirin ƙera makamai masu linzami na Iran. A cewar Katz a shafin X, ya kuma yi kira da ayyana dakarun juyin juya halin Iran a matsayin ƙungiyar ta'addanci a matsayin wata hanya ta yaƙi da kuma ragewa Iran ƙarfi. Ya ƙara da cewa dole ne a dakatar da Iran yanzu kafin lamarin ya ɓaci. Labaran kenan, Bashir Ahmad Gasau, mu kwana lafiya.